Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ci, ma'ana landi 23 ga wata na ainihin wato biyu na musulunci, Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 18 ga wata na takwas, Août, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan takaitaccen nasiha ce da jan kunne ko tunatarwa zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma dangane da abin da yake faruwa, ake kai ruwa rana ana tattauna wannan matsala ta yanar gizo, ta ainihin wato kafofin sada zumunta. Shine abin da ya faru wato ga wasu daga cikin lauyoyi ko jujoji ko kuma malaman shari'a a ƙasarmu ta Nijar. A tabbaci haƙiƙan mun saurari magunguna daga waɗannan lauyoyi, wanda wasu su yi ƙorafi na cewa wato duniya ta ɗauka matsayinsu musulmi, cewa su suna goyon bayan mace ta auri mace a ƙasar Nijar, alhali su musulmi na, suna da uwaye, suna da ‘ya'ya, suna da mata, suna da sarakun ne, kamar yadda ni ji wani daga cikin ainihin wato lauya ko juju ko aboka yana cewa. Wannan gaskiya ne, kuma shi adalci abu ne wanda yake da daɗi ga rayuwarka, kuma yake da daɗi game da tsayuwarka a gobe alkiyama. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kenan yin adalci shine abin da zai sa a gane akwai wani abu na tsoron Allah tare da kai. Kwanan baya ma na yi bayani akan mutanen da suke cewa babu justice a Nijar. Na ce wannan magana kuskure na. Cewa babu justice a Nijar ko ba a shari'a ta gaskiya, wannan ba adalci ne ba. A cikin kowace al'umma akwai nagari, akwai ɓata gari. Saboda haka ba duka lauyoyi na ba, ba duka jujoji ne ba, ba duka abokakin ne ba abba na gari ba. Akwai masu riko da addinin musulunci, ƙala Allahu ƙala Rasul. Kuma akwai waɗanda ba haka ba. Da haka yin jam'i gaba ɗaya a ce duka ba mutanen gaskiya ne ba, kamar ba a yi masu adalci ba. Wannan shine abin da nake so al'umma su fahimta. Nukta na biyu, ɓangaren su waɗanda suka ɗaure gindi aka saki su yaran da aka ce sun auri junansu. Wannan shine babban problem. Jan kunnen da nake so in yi ga lauyoyi, na ji da kanku kuna cewa ku musulmi ne, kuma 99% Nijar musulmi ne, to alhamdulillah. To me yasa ba za ka yi tunani da wannan kalma taka ta cewa kai musulmi ne, ka koma ka yi amfani da abin da Alƙur'ani ya karantar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'adunku na gargajiya waɗanda ba su saba ma shari'a ba. Ashe in kace kai musulmi na, kuma sai kace awo ai doka wannan babu doka a ƙasar Nijar, a cikin kundin Nijar, ka manta kana da kundi na Alƙur'ani wanda shine a doka dukkan wanda ya yarda cewa shi musulmi na. Wannan shine kuskuren ku. Ba a cewa haka nan. An tanke kai ka ce musulmi kake. Shi musulunci ya riga ya game komi da kowa. Da haka ko da wani lokaci tunda kai musulmi ne, doka ta ƙasa ba ta yi tanadin abin ba, to yaya doka ta addinin musulunci da kace kai musulmi na, ita ko yaya ta ce? Shin doka ta musulunci Alƙur'ani ya yarda da wannan abin ko bai yarda ba? In babu wannan bayani a koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin addini ya yarda mata su yi maɗigo, lesbian? Ya matsayin waɗanda suka aikata wannan a addinin mu na musulunci? Ashe tunda mu musulmi ne, dama akwai doka a kanmu. Ba za mu taɓa cewa awo ƙasar mu babu dokar kaza, a in ma babu to mu musulmi na ya musuluncin mu yaci. Wannan shine kuskuren da da yawa daga cikin lauyoyi ba su hango shi ba. Kina in kace kai musulmi na, da haka doka ta musulunci tana hukunci a kanka. Kina ba za ka zaka ce a cikin ƙasa babu, tunda ita ƙasar musulmata, kun ce 99% musulmi na, kuma kai kanka ka ce musulmi kake, to ya musulunci ya ci? Wannan shine abin da nake so mutane su hango ha. Sa'an nan tunatarwar da kuma za a yi masu wasu daga cikin lauyoyin, in har doka babu ta a addinin a kundi na ƙasa ba za a zartar da ita ba, to mina na yasa kuna raye a cikin Nijar aka taɓa zartar da dokar cewa mutum iya auri mace biyu sai an kore shi daga aiki, sai an hukunta shi? Bancin cikin kundi na ƙasa babu watan doka. In har da gaske na. Missa ba ku hito ku ci a wannan doka babu ta a ƙasar mu ta Nijar, sai dai in yanzu za a yinta. Babu wanda ya ci. Sai a komo a matsayin ku lauyoyi sai ku ce awo tabbaci haƙiƙan ɗan adam yana da haƙƙi na matsayin shi musulmi a alƙur'anance iya adalci ya armi mace huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan an kace, to in bai iya wasu shi auri mace ɗaya. Amma ba a samu wanda ya taɓa cewa haka nan ba. To saboda haka ni ba wani dogon bayani zani yi ba. Kira da nake yi da babban murya ga dukkan al'ummar mu ta ƙasar Nijar da jujoji da lauyoyi da abokakin ne, kowa ya samu zuciyarsa ruwan sanyi. In dai har kai musulmi kake, kuma ka yarda da cewa kai musulmi ne ba ga baki na kake faɗa ba, ban ga abin da zai sa wa ranka ya ɓaci dan an ce wato an hukunta wa'annan bayo Allah na zakkuwa da cewa babu watan doka a ƙasar Nijar, kuma kai ka ce musulmi kake, kuma ka ce wato ainihin ƙasar 99% musulmi ne. A shari'a idan abu ya zo ana dubawa a Alƙur'ani ya hukuncinsa yake gare mu mu musulmi. In babu sai a koma ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukuncinsa yake. In ba a samu ba sai a komo ga al'ada ta gari. Shin a al'adar mu mu 'yan Nijar mun iske uwayenmu mata na auren mata shekaru aruruwar sun ka wuce har aka aihe mu, shin mun iske haka? Shin wani irin kallo ake ma mace in ta auri mace a cikin al'adarmu? Wani irin kallo ake ma namiji iya auri namiji a cikin al'adunmu? Wannan haka na ake hukunci a ilmance. A ba mu iske uwayenmu ba, uwayenmu ba su taɓa sanin wannan abubuwa ba na lesbian da kakannin nan mu, to wannan abu a bar shi. Tunda kun ga uwayenmu da kakannin nan mu ba su yi shi ba, to ko babu wani bayani a Alƙur'ani a hadisi to a bar shi. Abin nan bai da kyawu.
Yaya mace za ta auren mace? To yaya na za ta da ita? Ya kaza? Ana mamaki. To wannan abu a bar shi. Kina ya saba ma tunanin ɗan adam, ya saba ma al'adar shi. Wannan shine aiki da basira, ƴan uwana musulmi. Ba ina so in koya muku aikin kuna ba, amma a cikin kowane aiki akwai kuskure. Da haka waɗanda suke da kuskure da kurakurai a cikin wannan ayyuka su yi ƙoƙari su gyara kurakuransu. Mu abin da za mu ce muku, mu musulmi ne, kuma wallahi ba za mu taɓa yarda da dukkan wata doka wadda musulunci bai yarda da ita ba. Za mu hito mu yaƙi duk wanda ya ce zai kafa mana dokar da musulunci bai yarda da ita ba. Matsayin mu mu musulmi. Ana fahimta? Da haka da ka ce kai musulmi kake, to doka ta musulunci gaba ɗaya bisa ga wuyan kana take da gidanka. Ba a magana wata dokar ƙasa ko dokar duniya, a na farko dokar da a saman kaina ni musulmi na. Addini na bai daidai da haka ba. A cikin kiristoci su ma kiristoci ne, addinin su bai daidai da haka ba. Misali, a cikin Yahudawan ma akwai abin da duk da zaman su Yahudawa na, addinin su na Yahudanci bai daidai da wani abu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ban ko in ce ni musulmi nake, sa'annan kuma an kawo doka da ba ta musulunci ba sai in ce ai ba ta da hukunci. To na mance da cewa ni musulmi ne, Alƙur'ani ne ke jagoranta ta. Ban koma in diba mi Alƙur'ani ya ce. Mutan dubu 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 nawa Allah ya halakar saboda wannan lesbian. Ƙasa nawa aka kama aka sa mala'iku suka yi haka, mala'ika guda shi sa hika hika ne, shi ɗauko ta, shi juye ta saboda lesbian da abin nan da luwaɗi. Ko ba ku sauraron wa'azina? Na san da yawa daga cikin ku ai makaranta na. Kuma hushin nan na Allah da uquba Allah da azaba Allah da bala'i da tsinuwa da la'anta suna nan ila yawmil qiyama ga dukkan wanda yake aikata haka nan, ga dukkan ƙasar da aka yarda a aikata haka nan. Abu gudana Allah abba zai yi ba, ba zai sa mala'ika ya juye ƙasar ba, saboda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawalin cewa ba zai halakar da al'ummarsa ba, amma za a ga bala'i a cikin duniya. Da haka wannan nasiha ce lita'iha udhun wa'iya, dan kuya mai kiyayewa ta kiyaye. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana da matuƙar ƙoƙari wajen gani ya kawo maslaha da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kama masa, Allah ka kabarsa da iyawarsa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka iya masa abin da bai iya ba. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.